KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
19 ga watan 8 shekara ta 2025, inda ƙungiyar NURTW ta jihar Kebbi ta gudanar da gagarumin taro a garin Argungu. Wannan taro da wannan ƙungiyar ta gudanar, ta gudanar da shi ne ba don komai ba sai don bayar da tallafi ga iyalan mamata waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, direbobin da ke jihar Kebbi. Domin koyi da halayen mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, ganin cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi mutum ne wanda ya yi tsaye tsayin daka domin ci gaba da bayar da gudunmuwarsa ga al'ummar da ke faɗin jihar nan baki ɗaya. Baya ga haka, sun ƙara da cewa ƙungiyoyi da yawa da ke faɗin jihar nan sun yunƙuro domin tallafawa ɗaukacin al'umma, suka ga cewa ya kamata ita ma ƙungiyar NURTW, wato National Union of Road Transport Workers, ta gudanar da makamancin irin nata ga ɗaukacin iyalan mamata direbobi waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, inda suka ce ƙungiyarsu ƙungiya ce mai ƙarfin gaske a faɗin jihar nan da kuma ƙasa baki ɗaya, ya kamata su fara bayar da tallafi daga gida, ma'ana daga jininsu. Sun kuma ƙara da cewa a shirye suke domin ci gaba da bayar da goyon baya ga gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya. Kuma a shirye suke idan Allah ya kai mu zaɓe mai zuwa da su mara masa baya, inda har ciyaman yake cewa ƙuri'un jihar Kebbi a shirye suke da su bayar da rabin ƙuri'un jihar Kebbi baki ɗaya. Ƙungiyar NURTW ta ƙara da cewa wannan ta fara ne a garin Argungu, kuma a shirye take da ta zagaye faɗin ƙananan hukumomin da ke jihar Kebbi baki ɗaya domin ci gaba da bayar da wannan tallafi. Masu kallonmu, sai ku biyo mu domin ganin yadda aka gudanar da wannan taron a garin Argungu da ke nan jihar Kebbi.
Wannan taro da aka shirya na tallafa ma marayu, Allah, wanda ya wannan tunani da waɗanda suka shirya da wannan da duk jama'a da suka ba da goyon baya akan wannan shiri na tallafa marayu, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah, muna roƙonka, wannan ƙungiya ta NURTW ta jihar Kebbi tare da rassanta duka guda 74 waɗanda suka shirya suka taimaka wajen gudanar da wannan ƙungiya, Allah shi ƙara ɗaukaka ta, kuma Allah shi ƙara bata nasara. Mai martaba Sarkin Kabin Argungu, Allah shi ƙara taimakon shi. Allah, dukkan shugabanni waɗanda aka gayyata suka ba mu haɗin kai da waɗanda suka ba da gudunmuwa game da wannan shiri, Allah ya saka musu da alkhairi. Wato yan midiya masu watsa ayyuka na alkhairi, Allah ka saka musu da alkhairi. Babban al'amari na gudanar da wannan al'amari shine mai girma gwamnan jihar Kebbi, wanda yake dukkan wani aiki na alkhairi wanda ake yi ana koyi da shi. Muna roƙon Allah ya sa wannan ya zama nasara gare shi. Mai girma shugaban ƙungiyar direbobi musamman, Alhaji Garba Dan Malam, wanda shine zakaran gwajin dahi, waɗanda ke mun shugabannin ƙungiyoyi daban-daban, ba mu samu wanda ya wannan tunani ba sai wanga karo nashi. Allah ka ƙara bashi natsuwa, kuma Allah ka ƙara taimaka mishi, kuma Allah ka sa ya maimaita wannan bayan wannan. Da fatan Allah ka ba mu nasara. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Jama'a, muna godiya ga Allah madaukakin sarki ya kama wannan wuri mai albarka a bisa da tunanin wasu mutane masu albarka masu gari. Muna godiya ga Allah. Bayan muna godiya ga Allah, muna godiya ga gwamnati jihar Kano ita ce ta tsarwa don a yi wannan taron domin a taimaka ma marigaya da suka yi gaskiya. Wannan ƙoƙarin da shi gwamna ya ce a taimaka musu, to Allah ya kuma ce a taimaka ma waɗanda suka rasa ubannansu, taimaka musu marayu, taimaka musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna taimaka marayu, suna taimaka musu. Saboda haka mu shi ne koyi, muna koyi. Allah ya ci nasara wannan taro da shi lafiya kan lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya da mutum tabbata da Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda cikin kaddarawa shi ne kaddarar mu da haɗuwa wannan wuri mai albarka a garin Argungu. Mun zo wurin yawan mu ƙungiya na direbobi domin
Dama kuma wannan tunanin mu zuwa garin Argungu mu fara wannan abin. Abu na gaba, muna godiya ga mai girma mai martaba Sarkin Kabin Argungu da kuma wakilin da ya samu isowa, da kuma har yanzu a wakilin National Union Transport Workers, Alhaji Bagudu, muna ma barka da zuwa, kuma muna barka da zuwa ga chairman na wannan local government, ya albarka na garin Argungu, kuma jami'an tsaro a madadin kuma DPO na Argungu Command, da kuma BRO wanda yake muna ƙarƙashin hannu abin da za mu suna kasuwa muna nuna dokoki da mu yi kaza mu bar kaza ga abubuwan da ya kamata mu yi. Har yanzu tare muke da kuma mu barka da zuwa. A har yanzu za mu yi godiya kuma da barka da zuwa ga wanda ya shafi hanya da ta yi hanyar da kuma Road Safety. Muna muku barka da zuwa da kun bar ayyukan yau da kullum domin ku zo ku taya mu wannan farin cikin ku kuma wannan murna. Muna fatan Allah shi kama mana kuma Allah ya saka muku da alheri dukkan ku gaba ɗaya. Wata abubuwa da yawa daga ciki insha Allah ya zama wanga a zaɓe na taimakawa ma marayu gidan direbobi a kan aiki da Allah ya shirya aiki. Daga nan insha Allah mu ƙungiyar ta da akwai gaggawa, akwai waɗanda sun ka zama suna musu na biyu su waɗanda ba su da hannuwa, akwai kuma waɗanda ba su da ƙarfi.
Lafiya ka
Mutane kuma mun fahimci, sannan kuma duk mun yi lissafi insha Allah.
kula da su
Da Allah ya so da gano, da Allah ya so kuma za a taimaka daidai gwargwado abin da ya kamata. Shi ne da mai girma gwamna da Nasir da Kaura Abdullahi Gwandu yake aikata a faɗin wannan jiha lungu da saƙo. To shi yasa shi uba yana yin abubuwa na muhimmi, to ɗa ya kamata shi ma ba zan sa fara wannan ya fara yi. Shi yasa muka ɗauki wannan mataki na mu ma mu nemi matakin da za mu kyautata ma mutane da haka da kuma ba su. Ba haka mu ma za mu ba haka duk wani da mu mu samu domin mu ga cewa mu ma mun kyautata ma 'yan ƙungiya a waɗanda ba na ƙungiya ba.
A Sheikh Imam Hussaini Abubakar Giro, ɗa ne ga marigayi Dr. Abubakar Giro Argungu, wanda Allah ya wa cikawa shekaru da suka gabata. Ban sani ko da Allah rama. To gaskiya ne mu da ɗan yawa. Alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي لا ينسى، ذكر من شاء ومن شاء أنسى، ولا يفوت كل شيء علمه ولا قضاءه، تبارك اسمه. صلاته على نبي رفع عن الخطأ به ونسيان معه، وآله وصحبه ومن تلا، مع السلام وارتقى إلى العلا. وبعد، ‘yan uwa musulmi da muka hallara a wannan bagire mai albarka, insha Allahu ba don komi ba sai don shaida wani aikin alkhairi wanda wannan ƙungiya mai albarka insha Allahu ta jiha gabaki ɗaya za ta gabatar. ‘Yan uwa musulmi, musamman wakilin mai martaba Sarkin Kabin Argungu shine Alhaji Dikko Kabi, da kuma babanmu ɗaya daga cikin dattijawanmu, uban ƙasar Argungu shine Alhaji Mamuda Sama hafizahullah. Sauran manya-manyan baƙinmu, musamman ciyaman na union na Kebbi gabaki ɗaya da wakili na ƙasa da kuma sauran al'umma, a yi haƙuri ba zan iya zayyana kowa ba. Mu ne ma kowa gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin rahamarsa da tausayinsa ya ƙara tsawaita rayuwarmu muka ga wannan rana ta Talata. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya sa mu yi donka mu bari donka. Allah, muna bara muna roƙo a gare ka, Allah ya karɓi ayyukanmu gabaki ɗaya. Allah, kada ka sa mu ɓata bayan ka karɓa.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. 'Yan uwa musulmi, kamar yadda kuka sani, ana wa marayi take akan marayi gatanka Allah. Marayi wanda yake shine marayi na farko a duniya shine annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun yana a cikin ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar mahaifin shi. Ko da aka haife shi, mahaifin shi baya raye. Ya yi wata 6 a duniya, shekara 6 a duniya, Allah ya karɓi mahaifiyar shi. Don haka annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kan shi marayi. Don haka marayi mutum ne wanda yake da daraja da falala. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Fajr ya yi magana, Allah ya ce: "Fa ammal insan", amma ɗan adam, idan mabtalahu rabbuhu, idan ubangijin shi ya jarabce shi, fa akramahu, Allah ya girmama shi, wa na'amahu, Allah ya mai ni'ima, fa yaqulu rabbi akramani, sai ce Allah na ya girmama ni. Yace wa amma idza mabtalahu, Allah ya ce amma idan ya jarabci ɗan adam, fa qadara alaihi rizqahu, Allah ya tauye arzikin da Allah ya bashi, fa yaqulu rabbi ahanani, sai ce Allah na ya walakanta ni. Kamar an tambayi Ubangiji, don me ka anshe dukiyar da ka ba wannan bawa naka? Don me ka anshe matsayin da ka ba wannan bawa naka? Allah subhanahu wa ta'ala ce dalili daga cikin dalilan: kalla bal la tukrimuna al-yatim, baya girmama maraya. Duk wanda yake so ya kaskanci, ya ga ci baya a rayuwar shi, to ya walakanta maraya. Duk wanda yake so ya ga ci gaba a rayuwar shi, ya ga albarka a cikin dukiyar shi da mulkin shi, to ya shiga cikin al'amarin marayi ya taimaka mai. Annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta, amma duk da haka sai da Allah subhanahu wata'ala ya ce mai: "Fa ammal yatima fala taqhar." Kaga marayi, kada ka yadda ka nuna mai rinjaye. Allah ya ce ni ne waliyin shi, Allah ya ce ni zan shiga mai. Shi yasa Allah ya ce: "Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara." Allah ya ce duk waɗanda suke cin dukiyar marayi bisa ga zalunci, Allah ya ce suna ci ma kansu wuta ne a cikin cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ana wa kafilul yatimi ka hatini fil janna." Ni da mai ciyar da marayi a gidan aljanna kamar yatsun nan ne guda biyu. Nisan mai ciyar da marayi da mai kula da marayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna ba kamar yatsun nan ne guda biyu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka al'amarin marayi al'amari ne wanda ba ƙaramin al'amari ba. Annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi hadisi ya ce: "Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurbi dunya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurbi yawmil qiyamah." Duk wanda ya kusan ma mumini damuwa daga cikin damuwan nan duniya, Allah subhanahu wata'ala zai kusan mai damuwa daga cikin damuwa gobe alkiyama. Da haka ya ku yan uwa musulmi, mu sani cewa marayi ba mutum bane wanda ya kamata a walakanta, mutum ne wanda ya kamata a darajanta. Baka san yadda Allah zai yi da shi ba a gaba idan ka ɗauki nauyin shi. Da yawa idan akwai damuwa a gida, ana son mutum ya samu marayi ya ciyar da shi, ya shafi kai ne. Idan ka ciyar da marayi kana da damuwa, ka shafi kai ne, ka yi addu'a, ka yi tawassuli da ciyar da marayin nan da ka yi, cikin taimakon Allah za ka ga Allah ya biya ma buƙatarka.
وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. Mai girma ɗan Galadiman Kabi, uban ƙasa Argungu da Jega, wakilin Baraje, uban ƙasa Argungu ta biyu, chairman na NURTW na Kebbi State, wakilin ƙungiya na ƙasa, sakatare na APC Argungu Local Government, jami'an tsaron da muke tare da su na ga waɗanda ke alaƙa da harkar lalurorin motoci da zirga-zirga, sauran shugabanni na sauran branches da sauran al'umma, kuma sauran da addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna kuma wa Allah madaukakin sarki godiya da ya ba da dama ga wannan ƙungiya ta shirya wannan aiki na alkhairi. Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin shi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Kamar da wasan kuma Argungu Alhaji Ismail Muhammadu Mera yana kira ga shugabanni na ƙungiya mu ci gaba da yin irin wannan aiki na alkhairi, domin ayyuka na alkhairi wannan Tsayu sannan kuma ku samu wani alkhairi a lahira. Saboda haka, mai martaba Sarkin Kano Argungu yana kira gare ku, ku ƙara yin ƙoƙari ga irin waɗannan abubuwan da ke faruwa, ba waɗanda suka rasu kawai ba, har da waɗanda kuke tare da su waɗanda ke rauni, ku taimaka musu ta hanyar taimako ne wanda za ku yi musu, kuma za ku ga taimako gobe ko kuma bayan kun haɗu wannan mukami. Saboda haka, mai martaba Sarkin Kano Argungu yana godiya ƙwarai ga irin wannan aiki da wannan ƙungiya mai albarka ta shirya. Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin shi, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Martaba Sarkin Kano Argungu,
Allah shi ma ce
Musa ya wakilta bisa ga wannan taro da aka gayyace shi na tallafa ma marayu da ƙungiyar direbobi na jihar Kebbi da Argungu Local Government suka assasa. Wanda wannan ba ƙaramin a yaba ba ne, bisa ga ba taɓa ganin irin wannan ba ga wata ƙungiya makamanciyar wannan na su tara jama'a su shirya abubuwan da za su taimaka ma marayu ko 'yan uwansu da Allah ya kaddara cewa zai rasa rayukansu sanadiyyar wannan sana'a. Wanda yake ba wa ƙungiyar da ɗaya ba, na da taɓa ganin wata ƙungiya ta taru da sunan cewa za ta karrama ɗiyan abokan aikin ta ba, ko za ta ba su tallafi bisa ga rasuwar uwayensu da kuma wannan ƙungiya ta direbobi na jihar Kebbi da kuma Argungu gaba ɗaya. In muka duba, wannan ba abin mamaki ba ne, don duk wanda a ƙarni ya san jihar Kebbi, wanda ke kishin jihar Kebbi, yana koyi da mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma da ke na ce da sauran gwamnati bisa ga aikin alheri irin wanda shi wa al'ummar jihar Kebbi.
Iyalan gidan marigayi Tsala.
Iyalan gidan Alhaji Ɗalha. A halin yanzu za mu ba mai girma state chairman, wanda shi zai bayar da shi mai martaba domin ya miƙa.
Can, zagaya can. Ba ta da wannan tsaye. A na can.
Kamar yadda bayani ya gabata, a madadin wannan ƙungiya mai albarka ta
Haka aka san lalura, in mutum ya samu a san ya samu. Ba koma cikin ɗaki kai kwance ba.
Wasu branch branch guda bakwai da za a ƙaddamar da wannan tallafi ƙarƙashin jagorancin chairman na state chairman. Muna roƙon Allah
Magana ta gaskiya ta duka. In ba ajin magana banza ga bakin.
Iyalan da suka yi wafati bisa ga wannan jagoranci ƙarƙashin wannan ƙungiya, muna roƙon Allah ya gafarta musu. Waɗanda aka ba wannan tallafin, Allah ya sa wannan abu ya zama alkhairi gare su. Mun ƙaddamar da wannan aiki na alkhairi da izinin mai martaba Sarkin Kano Argungu tare da amincewa wannan ƙungiya da ta shirya wannan aiki ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kauran Gwandu. Allah ya sa albarka. Assalamu alaikum.
Akwai Alhaji Abdullahi Baban Toris.
Iyalan gidan Alhaji Adamu Dan Shayi mai siminti.
Iyalan gidan Abdullahi Sauwa.
Da baƙin ciki haka za ka mace ka huta. To gaskiya ne. Sai hancin uba da mai kamar ya ɗaura gulabu da mota.
Iyalan gidan marigayi
Ina zuci. Ciyaman Garba ɗan malam ba ruwan.
Allah godiya da kawo wannan ranar muka ga wannan shagalin biki na tallafawa 'ya'yan marigayi direbobi ne wanda suka rasa rayukansu wannan hanya, wanda shugaban ƙungiyar direbobi na ƙasa reshen jihar Kebbi, Alhaji Garba Ɗan Malam, ƙarƙashin jagorancinsa da majalisarsa suka shirya ba da wannan tallafi ga direbobi mutum 100 a kowane yanki.
Bakwai a wannan yanki da godiya ga wannan majalisar jiha da ƙungiyoyin rassa Kebbi State da suka ba da taimako da gudunmawa da haɗin kai aka zo aka yi wannan. Muna godiya ga gwamnatin Kauran Gwandu kuma Ahmad Tinubu da kuma 'yan siyasa masu bugun ba da goyon baya da kuma ciyamominmu da muka gayyata na rassa wasu har daga Kamba da yamma da suka zo don su shaida wannan bikin. An tabbata ana kuma sun shaida. Muna musu godiya, muna fatan Ubangiji Allah ya kai kowa gidansu lafiya.
Me a saƙonka ga waɗanda an ka ba? Me a saƙonka?
Abin da saƙona ga iyalan marigayen nan, ba a dai taɓa yin haka ba a nan ɗin Argungu, ni ban sani, amma mukan yi musu taimako wanda ba a sani ba shi. Mutum ya ce yana da lalura ta 10,000 ko 20 ya aiko wanda ba shi, amma openly haka a tara mutane da suna kai 10 sani ba, ban taɓa sani. Wannan shi na farko. Kuma ya kamata su godiya ga wannan gwamnati yadda an kai ta ta wannan ƙungiya ta ƙasa reshen jihar Kebbi da kuma ta waɗannan rassa na Argungu da sauransu.
A taƙaice, a gurguje, wani shiri kuke da shi zuwa gwamnatin jihar Kebbi idan Allah ya kai mu nan da lokacin zaɓe?
Shirin mu yana nan, wanda muka yi baya shi ba muka ƙara mu ƙarfi. Tun farko APC tun
Sabbe ne shi ƙungiyar NURTW ta yi tattaki a jihar gaba ɗaya, ta shigo garin Argungu domin ta gudanar da ba da tallafi ga 'ya'yan waɗanda iyayensu direbobi ne suka riga mutum gaskiya. Wace godiya za ka yi ga wannan?
Lallai ita ƙungiya ta mu yan godiya gare ta ta NURTW. Dama ita ƙungiyar ta tana kwaikwayo da abin da gwamnan muke yi na jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Saboda haka ba maganar ƙungiya ɗaya ba, muna neman al'umma kuma su kwaikwayo ga abin da gwamnatin jihar wadda ba mu taɓa samun wadda Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu lokacin da Allah ya ba shi kujerar gwamna, kafin Allah shi ba shi kujerar gwamna, bai taɓa riƙa kujera ko ta ɗan majalisa ko ta wani ciyaman na local government ba. Da Allah ya yi shi gwamna cikin gaggawa, da yake adali, yana tausayin talaka, yana shi ya ɗauki jiha ce ya cire an kai Gwandu shine gwamna wa mutanen jihar shi alheri kala-kala, tituna, motoci, abin da ya shafi tallafi, abin da ya shafi taimaka wa mutane duka. Gwamnatin mu abin da ya kamata ta wa talakan jihar Kebbi, kuma bata gama ba, tana nan bisa gani. Saboda haka muna wa gwamna addu'a irin ta addinin Musulunci, Ubangiji Allah ya sa wannan abin da ya ɗauko tun farko har ƙarshen gwamnatin shi, shi ci gaba da yin haka nan. Allah zai saka mishi da alheri, kuma Allah zai bi shi duk inda yake, Allah zai sanya mishi zuciyar shi cikin sanyi.
Alhamdulillah, muna godiya ta bene. Wani kira za ka yi ga su wa'annan waɗanda aka ba?
To, ina kira ga waɗannan da an ba wannan tallafin, abin da Allah ya riga ya shi su gode ma Allah da wannan shugaba da muka samu yanzu nan ya yi tuni irin wannan abu, ya ce a zo a yi shi. Tunda ya yi tuni gare shi, tun inda an ka hito ba mu taɓa tuni da irin wannan abun ba. Yanzu ga tunda Allah ya kaddara aka yi tuni da irin wannan abun, wallahi muna godiya ga wannan jagora namu, Ciyaman Alhaji Garba, muna jinjina mishi bisa ga wannan allurar da ya mana. Mu ma kamu na matsayin mu ciyamomi na Biran Biran, mu ma kamu za mu kwaikwayo da abin nan da ya yi, mu ci gaba da yi bi izinin lahi.
Kafin baya ko kuma sai yanzu na farko kenan?
Wannan shi na farko, ba a taɓa yi mana ba. Ko ranar da duk ina ɗaukar mai ga kaina in shiga da sabulu gida gida ina neman mutane jama'a ina yin siyasa, ba a taɓa yi mana irin wannan sai yau.
To tun da an muku wannan, wane kira kike da shi zuwa ga su sauran waɗanda an kai mata yan uwansu?
Saura mata waɗanda an kawa, Ubangiji Allah ya ba su ya alkhairi da abin da an ka ba su, saka ma ɗiyansu. Abin da an ka ba su, tallafa ma ɗiyansu da abin da an ka ba su. Kuma mun gode, kuma mun gode, kuma na son su don Allah da darajar Allah. Jibi da ranar zaɓe za ta ina fatar za su fito 100% Mu samu mu zaɓi Kaura ya sake mai. Muna da muna farin ciki. Ni ina roƙon wallahi bakin lokacin Allah ya ba mu ikon nasara yadda muka ko yanzu muna da 100% insha Allah. Mun gode wa Kaura, Allah ya saka musu.
Daga Aliyu sai kai mu.
Ta taimaka muku ta ba ku kyauta sakamakon rasuwar mazajen ku kuma yannan ku zaki ga wannan. Gajiyar wannan gwamnati ta sa har suka yi yunƙurin tahowa su taimaka muku da shi. Wanne godiya zaki ga gwamnatin jihar? Wani irin sako zaki isar zuwa ga su waɗanda suke a marayu da kuma mazajen su? Mi a saƙon? Akwai saƙon da kike so ki isar zuwa ga ƙungiya ko kuma? Muna godiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdulsalam Gidado Mabani, ni State Secretary na National Union of Road Transport Workers, Kebbi State Council. To, da farko muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya bamu wannan dama muka fara wannan tallafi da muka zayyana za mu yi na marayu da 'yan direbobi da suka gabace mu. Lallai wannan tallafi, abin da ya sa ko abin da ya bamu sha'awan ganin mu yi shi shine, da farko direbobin nan abokanmu ne wasu, wasu kuma iyayenmu ne, wanda kuma suka rigaye mu kenan, domin mu ma wata rana muna kan hanya. Kuma gaskiya abin da ya ƙara ba mu ƙarfin gwiwa mu wannan tallafi shine ganin cewa gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda shi ke yin wannan abu na alheri, domin ko duk shugaba da yake abun alheri, to lalle lalle dole masu bin sa su ma su yi koyi da shi, domin ana koyi ne da abu mai kyau. Kuma lalle abubuwan da yake na alheri abu ne masu kyau, shi yasa mu ma muka ga ya dace mu ma mu yi wannan abu ɗin. Wannan shine a taƙaice.
Me a kiran ka ga waɗannan 'ya'yan naku da kuma matan waɗanda kuka tallafa ma na direbobi da suka gama?
To, lalle ina kira ga wayannan ɗiya da suka samu wannan tallafi da su yi amfani da shi ta hanya madaidaiciya, like biyan kuɗin makaranta, a uniform na makaranta, a'a sayan ɗan wani abu na abinci, domin shi rayuwa dole sai da abinci kuma dole sai da ilimi, domin dole ne ka nemi ilimi ganin cewa za ka taimaki al'umma nan gaba. In baka da ilimi, ba yadda za a yi ka taimaki al'umma. To don haka ina kira gare su da su yi amfani da shi ta hanyar da ya dace da wanda suka samu wannan tallafi namu na ƙungiyar direbobi ta jihar Kebbi.
Kun yi maganar cewa za ku zagaye kan faɗin ƙananan hukumomi 21 da ke faɗin jihar nan. Wannan maganar tana nan ko ko dai wannan taron da aka gudanar a Argungu daga shi an tsaya?
Lallai wannan na Argungu yau aka fara ta kenan. Insha Allahu yau 19 ga wata mun fara kenan. Yanzu muka dawo daga Argungu, mun ba da tallafin mutum 100, wanda kuma insha Allahu kamar yadda muka sanar, aƙalla mun ba mutum 5,000. To wannan mutum 100 wannan fara muka yi ne yanzu, kuma insha Allahu banda gobe za mu tafi Kangiwa, nan ma insha Allahu za mu je mu ba da mutum 100. Haka haka mun yi su schedule schedule schedule, muna ɗan hutawa saboda tafiye-tafiye. To shine insha Allahu wannan mun fara ne, ba wai mun gama ba, ba kuma wannan ba. A ƙarshe ran da za mu gama shine za mu yi a birnin Kebbi, cikin ƙwaryar birnin Kebbi, nan ne za mu yi na ƙarshe, mun gama kenan. To wannan mun fara ne in Allah ya yarda.
To mai girma sakatare, muna godiya. Ubangiji Allah ya ba ku ikon cika wannan burin naku.
Amin summa.
Yo gireda sarkin aiki.
Biyu so biyu kai mutum ko hasidin ne idan hasada. Wallahi Kaura ya san yayi aiki. Makiya he ne ku ci kwarko ba ku he ku 'ya'yan lemu da kwakwa. Eh, yau Kaura, Kauran Gwandu, Kaura, Kauran Gwandu, Kaura, Kauran Gwandu, Kaura, Kauran Gwandu. Kaura, Kaura,